Lokaci kuma na tabbata muhimmancinsa ma zai fitowa a nan gaba. Ƙasashe ko jihohi a Najeriya, akwai jihar Imo, 100% yaransu suna zuwa makaranta. Akwai jihar Kano, 32% yaransu ba sa zuwa makaranta. Akwai jihar Borno da Yobe da sauran jihohi a nan sashen, wajen 70% ba yaransu ba sa zuwa makaranta. 32% a jihar Kano ya fi wata jihar yawa. Yara miliyan kimanin 60 ne a duniya ba sa zuwa makaranta. Kimanin miliyan 10 a Najeriya ne. Miliyan 10 ma a Najeriya dukkanin mun san daga inda suke. Wannan ba ƙaramin matsala ba ce ta a yau, kuma ma lalacewar za ta fitowa a gobe, yayin da wasu suka yi wa 'ya'yansu ado, suka ba su abinci mai kyau irin wanda suke ci, suka tura su makarantu. Mu a nan in ka zaga dukkanin biranenmu, ba abin da za a gani sai 'ya'yanmu suna yawo dukun-dukun, riga ba kyau. In ka dubi jikinsu za ka ga sun daɗe jikin bai ga ruwa ba, in ba ruwan sama aka yi ba. Abinci in sun fito da safe ba su san yadda za su samu ba. A jihar da muke da wanda ya fi kowane kuɗi a Afirka, a jihar da muke da mai martaba Sarkin Kano Ado Bayero, wannan ka faɗi sunansa dukkanin masu rawani ba ma a Kano ba, duk a Najeriya kowa sai ya ɗaga kai ya yi haka ya san. A wannan jiha wacce muka fi ko'ina yawa, a wannan jiha wacce muke tunƙaho da kasuwanci, muke tunƙaho da addinin Musulunci, amma kowa ya fita ya ga yara sai ya yi kamar bai gansu ba. In ya ga yara sai ya ga kamar zai tuno nasa, watakila ya ɓoye su, suna can suna makarantar Islamiyya, wasu ma sun tura 'ya'yansu ƙasashen duniya suna karatu. Amma babu matsala 'ya'yan wasu ko 'ya'yan suwaye ga suna a kan titi. Wannan shi ne ya sa da mu da Hizba da malamai da limamai da sarakunan da suke jihar Kano muke ta ƙoƙari mu fita daga cikin wannan yanayi. Kuma muna kira ga dukkanin shugabanni da suke wannan sashi na Najeriya na Arewa, domin zai wuya ka je ka ga inda Inyamuri ke bara, zai wuya ka je ka ga inda wani ke amfani da cutarsa, cuta ta zama jari. A maimakon mutum ya je ya nemi magani, ta zama jari, ita za ka nuna wa mutane su baka. A jihar Kano muna cike da sanin yadda nan kusa da gidan Government House ɗin nan muka samu gungu-gungu na almajirai, kowa yana kallon su. Tsawon lokaci mai yawa suna nan, sai dai wani lokaci a ba su 200 ko 300 ko wani abu. Amma irin abin da yake faruwa mara kyau a cikinsu sai ka yi mamaki. A wannan taro ne aka sami yara, aka sami iyaye, aka tambayi wata uwa, wannan yaron ba ta ce nata ne, waye babansa? Ta ce ta ba ta sani ba. Ba ki sani ba? Eh. To ya haka kuma kika samu wannan yaro? Ta ce daga tana bacci ta ga wani abu kamar mai fuka-fuki haka, ba ta gane abin da ya faru ba. Ta ce da suka gama haka, shi za suka sa wa yaron Isa, yanzu sunansa Isa, wannan yaron da kuke gani. Wannan a jihar Kano, a cikin birnin Kano, bai kamata a ce malamai da sarakuna irin ana zaune ana ganin irin wannan abubuwa ana kau da kai ba. Yanzu wannan yaron ya girma a wannan gurin, ya tashi a irin wannan almajiri, shi ma bai san komai ba, sai dai yi haka, wani hannun yi masa haka, ya ɗora masa kuɗi. Ta ina wannan zai so wani? Ta ina wani zai san darajar wani? A gurinsa me darajar rai? Darajar rai, in kai maganar tuwo kyauta yake samu, bai taɓa saya ba.
In kai magana ilimi ba a kashe masa ko kwabo ba, wataƙila ma shi ma ba zai san babansa ba. Wannan shi ne ya ɗau itace, babu ruwansa da ko hula ce ko rawani ne a kai. Ko shakka babu, irin waɗannan in suka girma haɗari ne a gurinmu da 'ya'yanmu da sauran jikoki da za su taso. Yayin da muke ta ƙoƙarin mu yi maganin fitintunu na yau, ya kamata kuma mu yi ƙoƙari mu tabbatar da cewar fitintunu na gobe ba mu dasa su a yau ba. Wannan rashin dashe ko shi ne mu tura yaranmu makaranta, mu tabbatar da cewa sun je makaranta, mu koya musu ɗabi'u na ƙwarai, mu tabbatar da cewar mun yi bakin iya ƙoƙarinmu. Yayin da kai bakin iya ƙoƙarinka, ba mamaki ɗaya ko biyu a cikin da yawa su zama fitinannu. Wannan fitinannu ku bar mu da su, dama shi sa muka shiga zaɓe muka ci zaɓe domin mu yi magani da waɗannan. Ina so in jawo hankalinku da cewa ayyuka musamman na ilimi